بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka, baitun min buyutillah, a wannan birni na Zazzau, a wannan rana ta 5 ga watan Rabi'un al-Awwal, shekara 1444 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci da ƙauna da girmamawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya cancanci godiya a ko'ina kuma a koyaushe, walahul hamdu fil ula wal akhirah, walahul hukmu wa ilaihi turja'un, walahul hamdu fis samawati wal ardi wa ashiyan wa hina tuzhirun. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta girmamawa da ban gajiya ga masu daraja malamaina da limamai da profesoshi da ƙwararru a fannoni daban-daban na addini da rayuwa, tare da kuma saƙon girmamawa da ban gajiya ga shugabannina, shugabannin al'umma waɗanda muka halarta a wannan farfajiya mai albarka, baitun min buyutillah, saboda tunatar da juna akan addininmu na Musulunci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci wannan zama namu, ya sa mu ambata abin da ya yarda da shi kuma ya yarda da mu akan ambatonsa, ya kuma ba mu damar yin aiki da abin da za mu koya ko abin da muka koya, ya kuma amfanar da mu bayan mutuwar mu da dukkan abin da muka sani da abin da muka aikata. Hakika wannan maudu'i da yake da alaƙa da al-i'tisamu bi hablillah wa tamassuku bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam, wato maƙalƙalewa da riƙo da igiyar Allah da kuma maƙalƙalewa da riƙo da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shine tafarkin da zai iya tserar da mu daga fitintinu na zamani. Kowane zamani baya rabuwa da fitintinu. Fitintinu sun kasu kashi biyu. Akwai fitintinu da suke da alaƙa da addini da aƙidar mutane, akwai kuma fitintinu da suke da alaƙa da rayuwa da zamantakewa ta mutane. Kowace ɗaya daga cikinsu fitina ce da ɗan adam ke neman mafita a kanta, amma fitinar da tafi kowace haɗari a kan ɗan adam ita ce fitina ta addini ko fitina ta lalacewar aƙida da take da alaƙa da abin da ɗan adam zai ƙudurta game da mahaliccinsa. Ita wannan fitina ɗin idan tana da alaƙa da rashin addini ko abin da ya kai ga kafircewa, to wannan ya fi muni akan ɗan adam sama da kowace irin fitina da ta shafi rayuwa, ko da wannan fitina za ta laƙume rayukan mutane. Wal fitnatu ashaddu min al qatl.
Fitina ta kafurci ta fi muni sama da fitina ta mutuwa da zubar da jini. Shi yasa kullum muke da buƙatar nasiha da jan hankali da shiryarwa da tunatarwa akan abin da ke ga hasken Alƙur'ani da sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda rayuwarmu ta tafi irin yadda Allah yake so ya ganta, kuma ta yadda idan muka gama rayuwar muka koma ga mahaliccin rayuwar da mu masu rayukan, za mu koma muna matsayin yardaddu ababen yarjewa a wurinsa. Wannan rayuwar gaba ɗayanta saboda addini ne take da muhimmanci. Idan aka rasa addini a cikinta, to ba ta da amfanin komi ga ɗan adam. Inda ba don addini ba ma, da babu ɗan adam a bayan ƙasa gaba ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce bai halicce mu ba sai don saboda mu bauta masa. Manufar halitta ita ce saboda bawa ya san shi bawa ne, kuma akwai wani sama da shi wanda shine ubangijinsa, ya bauta masa, ya ƙasƙantar da kai gare shi, kuma ya rayu akan tafarkinsa, ya kuma mutu akan hanyarsa. Wannan shi zai sa mutum ya samu kyakkyawar rayuwa a wannan duniya, ya samu waraka daga fitintunun da suke da alaƙa da rayuwa ɗin da duniya, ya kuma samu sauƙi a yayin da ya zo mutuwa, ya kuma samu kyakkyawan sakamako bayan mutuwa. Duk wanda ya rasa wannan, to ya rasa asalin manufar rayuwa gaba ɗaya, kuma ya zo duniya a banza, zai kuma koma a banza. Duk wanda ya zo ya rayu a duniya a banza, bai bi tafarkin Allah ba, bai yi riko da igiyar Allah ba, bai kuma bi tafarkin annabinsa ba, ko a zamanin wani annabin ne ya zo, to wannan mutum ya yi asarar rayuwarsa gaba ɗaya. Khasiru anfusahum, ya yi asarar ransa, ransa bai masa amfani ba da Allah ya halicci ran, kuma ya cusa wannan ran a cikin gangan jikinsa. An cusa banza kenan a cikin banza. Sai zama mutum ya rayu ne, ya gina wannan gangan jikin, ya bashi abin da yake so, ya hutar da kwakwalwarsa a nan duniya ta hanyar yin sharholiya da abin da zai ba da abinci wa zuciyarsa, amma bai nemi abin da zai ba da abinci wa ruhinsa ba. Sai ya zama ya mutu ya koma ga Allah. Wannan rayuwar ta zama ranar da Allah zai tashe shi, zai zama ka allam yalbathu illa sa'atan minan nahar, kamar dama gaba ɗaya bai rayu ba sai wani ɗan ƙanƙanin lokaci, saboda ya manta da dukkan daɗin da ya ji a wannan duniya, ya kuma manta da dukkan sharholiyar da ya ji a wannan duniya. Kana iya kwatanta haka idan ka samu mutumin da yake cikin holewa, yake cikin jin daɗi da annashuwa, sai wani abin baƙin ciki ya same shi a lokaci ɗaya, za ka ga ya manta da duk jin daɗin da yake yi. Kana iya kwatanta haka idan ka tuna lokacin da kake jin yunwa, za ka ji a lokacin kamar baka taɓa cin abinci ba. Ai jiya ka ci, shekaran jiya ka ci, shekaru da kai kana ci, da kwanaki da kai kana ci, da irin nau'ukan abincin da ka ci a baya ba za su taɓa amfana maka komi ba idan yanzu kana jin yunwa, duk ka manta da wancan. Idan kana jin kishin ruwa haka ne, idan kana jin gajiya haka ne, idan kana jin baƙin ciki haka ne. Haka rayuwar take. Duk lokacin da kishiyar abu mai kyau ta same ka, sai ka manta da mai kyau ɗin kwata-kwata. To haka ne idan kishiyar rayuwa ta zo maka, mutuwa ta zo wa mutum, zai manta da dukkan jin daɗin da ya ji. Idan ma ya tuna da ya taɓa jin daɗi, sai ya ƙara masa baƙin ciki. Kamar kai ne idan kana kan mulki sai ka faɗo ka rasa wannan mulkin, to za ka ji baƙin ciki sama da wanda da bai taɓa yin mulki ba. Idan kana cin abu mai kyau sai ka ji yunwa, ka fi wahala sama da wanda da bai taɓa cin mai kyau ba, dama mummuna yake ci. Idan ka saba jin daɗi, idan ka wahala, ka fi jin ɗanɗanon wahala da ƙunarta sama da wanda dama ya saba wahala.
Don haka idan ka mutu za ka ji kamar baka taɓa rayuwa ba, kuma sai ka yi da na sanin ina ma da baka taɓa rayuwa ba. Wannan shi yasa kafirai da ba su yi riko ba da tafarkin Allah, a ranar kiyama za ka ji suna kukan cewa ina ma da ba a yi su ba gaba ɗaya, ya laitani kuntu turaba. Mutum yana cewa ina ma da ni ƙasa ne kawai na rayu ana taka ni, yanzu ga ƙasa nan muna gani an naɗe ta ba a tambaye ta komi ba, amma mu yanzu gashi mun zama ababen tambaya. Wannan rayuwar haka take, ko ka yarda ko baka yarda ba, ko ka gane ko baka gane ba, haka za a yi. Akwai ranar da zaka manta da dukkan abin da kake ciki na jin daɗi na rayuwa, ba abin da zaka tuna sai dai aikin da ka yi. Yawma idhin yatadhakkaru al-insan, a ranar kan ɗan adam zai tuna, amma me zai tuna? Ma sa'a, abin da mutum ya aikata ne zai tuna, ba zai tuna da jin daɗinsa ba, saboda jin daɗinsa gaba ɗaya zai ji cewa ya riga ya tafi. Halaka anni sultaniya, iko na da ƙarfin faɗa a jinawa da jin daɗina ya halaka, ya tafi ya bar ni. Ma aghna anni maliya, dukiyata da na tara bata amfanar da ni komi ba. Don haka wajibi ne ɗan adam ya kai zuciyarsa nesa, ya kimtsa zuciyarsa wajen tunanin menene a gaba sama da yadda yake tunanin wani hali yake ciki a yanzu. Babu wani mutum a cikinmu a lokacin da ya samu wani abu na dukiya face sai ya yi tunanin me zai taskace domin gobe, domin idan ya cinye kuɗinsa gaba ɗaya a yau, gobe me zai ci? Ba a shi kansa ba, har ma ya rinka tunani akan 'ya'yansa idan ya bar su a wani hali zai bar su, ya sayi kadara kaza ya ajiye, ya sayi jari kaza a wuri kaza ya taskace, duk saboda shiri wa gobe. A yayin da muke irin wannan shiri, ya kamata a ce muna yin shiri sama da wannan akan rayuwar da za ta zo, wanda ba za a sake dawowa cikin wannan rayuwar ba bayan an shige ta. Ya kamata a yayin da muke yawan tunani akan duniya, idan ka samu wani abu don yau kana tunanin yaya gobe kuma zai kasance, to haka ya kamata mu riƙa tunani akan bayan mun mutu. Akwai watan wata rana da za ka zo kana tuna irin yanzu, ina ma, ina ma, ina ma a ce da na yi kaza, da na yi kaza, ya laita ni qaddamtu li hayati, ya kai cona, ina ma da na aikata wani abu wa rayuwata wanda zai amfane ni a yau. Ba abin da zai sama maka gurbi na kyakkyawan sakamako a irin wannan ranar sai abin da ka aikata a irin yau. Ba kuma abin da za ka aikata a irin yau ya sama maka mafita a gobe kamar al-i'tisamu bi hablillah wa tamassuku bi sunnati rasulillah. Ka yi riƙo ƙanƙam da hanyar Allah, ka yi riƙo ƙanƙam da tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaunar mu, ƙauna irin wadda babu wani masoyi da ke yin irinta wa wani wanda yake so. Ubangiji maɗaukakin sarki yana mana ƙauna akan rayuwa ta tabbas. Dukkan wanda yake ƙaunarka a nan duniya yana ƙaunarka ne akan wannan rayuwar kaɗai. Shi yasa idan rayuwar ta ƙare, ƙaunar za ta yanke. Al-akhillau yawma idhin ba'duhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin. Duk waɗanda suke ƙaunar juna, ƙauna irin ta soyayya na jinsi da jinsi, kamar ƙauna ta aure ko ƙauna irin ta namiji da mace, ko ƙauna irin ta ubuwa tsakanin uba da ɗa, ko ƙauna irin ta umuma tsakanin uwa da ɗaya, ko ƙauna irin ta uhuwa tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, duk wannan ƙauna za a warware ta, a kwance ta idan an je ranar kiyama. Ashe iya wannan ƙaunar ba ta lasting sama da shekara 100. Ko da mutum ya fi shekara 100 a duniya, ba zai gane daɗin ƙaunar ba idan shekarun sun wuce 100. Ko da mutum ya rayu shekara 100 a duniya, bai gane daɗin ƙaunar ba sai da ya shafe waɗansu shekaru a farko a rayuwansa. Don haka iyaka shekara 100 shine iyaka inda za ka ji daɗin ƙauna ta uhuwa ko ta ubuwa ko ta umuma ko ta zaujiya, kowace iri ce.
Amma ana mutuwa ƙaunar ta ƙare. Kai ba ma an mutu ba, tun daga nan duniya, daga lokacin da mutum ya ga mala'ika, alaƙa tsakaninsa da babansa ta yanke. Shi yasa a lokacin ba za ka ji mutum in ya ga mala'ika yana wayo baba ba, ko yana ce wayo mama na, saboda ya san baba da uwa ba za su iya komi ba. Kuma ƙauna tsakanin uwa da ɗa, wadda ita ce ƙaunar da tafi kowace cike da rahama, uwar ba za ta iya amfana wa ɗanta komai ba, tana riƙe da shi a hannunta, tana gani ana zare ransa, sai dai ta yi kuka, amma ba za ta iya komai ba. To ƙaunar da tun ana duniya ana gani ba ta iya amfanar wa ɗan uwanta komai ba, yaya kake tsammani kuma idan an je lahira gaban Allah? Shi sa dole mu yi wa kanmu tanadi wanda zai sa a ranar da babu wata ƙauna da ta rage sai ƙaunar da ta ƙullu tsakanin mutum da mutum saboda Allah. Ƙaunar da take da alaƙa da kai da wani saboda Allah ita ce ƙaunar da addini ne ya gina ta. Igiyar Allah ka riƙe, shi ma babanka ya riƙe ta. Igiyar Allah ka riƙe, ita ma mahaifiyarka da matarka da 'yan uwanka sun riƙe ta. To sai Allah ya sake haɗa ku, sai a ji daɗin wannan ƙaunar, sai zama ƙauna ce wanda za ta wanzu. Amma idan ba irin ta aka yi ba, daga an koma lahira za a fara wata irin rayuwa ce sarmadiyya allati lan qita'a laha, wanda ba ta yankewa har abadal abidina. Muna gama wannan rayuwar za mu mutu. Idan mun mutu za mu yi shekaru a cikin kaburburan mu sama da shekarun da muka yi a wannan kan ƙasan. Mutanen da suka mutu a baya, tun daga ranar da aka fara mutuwa zuwa yau, shekara nawa suka yi a cikin ƙasa? Kai shekaru nawa za ka yi a cikin ƙasa? Mahaifinka, mahaifiyarka da kakanninka da 'yan sama da su waɗanda baka ma san su ba, akwai dangantaka ta jini tsakaninka da su. Ba abin da za ka iya musu, suna cikin ƙasa yanzu, ko da za ka haƙa ramin su ba za ka gan su ba. Kai ma za ka zo ka yi haka wata rana, naka na ƙasa suna cewa wane an kwanta dama. Sun rayu a duniya irin yadda yanzu kake rayuwa kake jin daɗin nan, amma rana ɗaya suka rabu da wannan duniya. Irin haka ne kai ma wata rana za ka rabu da wannan duniya kuma ba za ka sake dawowa ba. Shekara nawa za a yi a can? Ya kamata tanadinka akan waɗancan shekaru su fi yawa sama da wanda kake yi wa waɗannan shekarun da ba sa da yawa. Sannan bayan an gama rayuwa ta kabari, rayuwar barzakh, akwai ranar da za a yi idza zulzilatil ardu zilzalaha, ranar da za a girgiza ƙasa a ce kowa ya fito, mutane su fito su tsaya a gaban Allah. Daga ranar da aka miƙe aka tsaya ɗin nan kuma ba za a sake komawa a mutu ba har abada. Za a ci gaba da zama kamar yadda Allah zai wanzu ba zai ƙare ba, haka kai ma za ka wanzu ba za ka ƙare ba, kana tare da shi, ko dai kana cikin rahama fariqun fil janna, ko kuma kana cikin azaba wa fariqun fis sa'ir, amma ba za a mutu ba. Don haka tanadin da za ka yi wa waccan rayuwar ya kamata a ce ya fi yawa, ka fi mai da hankali idan kana da hankalin akan waccan rayuwar, kuma in dai har ka yi imani da cewa lalle akwai rayuwa bayan mutuwa. Inna fi zalika la dhikra liman kana lahu qalb. Duk wanda yake da zuciya ya kamata a ce wannan ya ishe shi wa'azi. Ta yaya ake riko da hanyar Allah da igiyar Allah, kuma a yi riko da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don a samu tsira? Ana yin haka ne ta hanyar sanin wane ne Allah, sanin yaya Allah girmansa da haƙoƙinsa da siffofinsa suke, domin ɗan adam ya girmama shi, ya ba shi haƙƙinsa na rububiyya a matsayinsa na ubangijin da shi ya yi halitta, shi ke kula da halittar, shi ke gudanar da al'amura na halittar, shi ne kuma zai ƙare ta ranar ƙarewarta. Sannan ya ba shi haƙƙinsa na uluhiyya, ya bauta masa shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da wani a cikin bauta ba, ya sadaukar da rayuwarsa wajen bauta da hidima gare shi. Innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Ka tinkari Ubangiji wajen bauta safiya da marece, ka ƙasƙantar da kanka gare shi wajen bauta da addu'a da nema da kwaɗayi da tsoro da firgici duka a gaba gare shi, sai ya ji kanka, ya ji tausayinka, ya san maka abin da ke gare shi wanda baya wurin kowa sai wurinsa shi kaɗai. Wannan shine uluhiyya.
Sannan ka girmama Ubangiji ta ɓangaren siffofinsa da sunayensa, ta yadda za ka girmama shi, ka ɗaukaka shi, ka kambama shi sama da yadda za ka girmama kowa. Ka ba shi haƙƙinsa wanda shi kaɗai ne ya cancanci wannan haƙƙin. Ka girmama shi irin girmama wanda ya dace da shi, wa rabbaka fakabbir. Ka kuma wato siffanta shi da dukkan siffofin da shi ya siffanta kansa da su, ba tare da ka kwatanta shi da kowa ba, ba tare da ka ƙasƙantar da darajarsa ta hanyar kimanta shi ko kwatanta shi ko misalta shi da wani ba daga cikin halittunsa. Idan kai wannan, ka girmama Allah haƙƙa ƙadarihi, yanda Allah ya cancanta a girmama shi kenan. Idan ka samu waɗannan abubuwa guda uku, to ka samu al-i'tisamu bi hablillah, riƙo da igiyar Allah kenan, riƙo da tafarkin Allah. Sannan ya zama ka sadaukar da kanka wajen cewa dukkan abin da za ka yi a rayuwarka na harkoki na yau da kullum suna ƙarƙashin yadda Allah yake so ne, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala: "Qul inna salati wa nusuki wa mahyayi wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Allah ya ce, ka ce da su sallata ga Allah kaɗai take, sannan duk abin da zan yi na yanka da ayyuka na ibada ga Allah yake, sannan rayuwata ma ba kawai al'amarin addini kaɗai ba, a'a, har da al'amura na yau da kullum na rayuwata zan yi su ne lillahi, ga yanda Allah, zan yi su ne ga Allah, saboda Allah, a hanyar Allah da yadda Allah yake so, har zuwa mutuwata wa mamati. Wannan ga Allah kaɗai yake, la sharika la, baya da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, wannan shine abin da aka umurce ni da shi. To umurnin Allah gare ka shine kai riko da hanyar Allah, kai riko da tafarkin Allah. Fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim. Kai riko da abin da aka yi maka wahayi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya shafe shi kuma ya shafi dukkan al'umarsa. Wannan riko da igiyar Allah shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da shi cikin faɗin Allah: "Wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim." Duk wanda ya riko da igiyar Allah, ya yi kankamo, ya riƙe sosai da hanyar Allah da tafarkinsa, abinda duk Allah ya yarda da shi shi yake so, abinda duk Allah yake fushi da shi shi yake ƙi, to wannan kan ya shiryu akan tafarki madaidaici. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: "Wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗayanku. Igiyar Allah ita ce hanyar Alƙur'ani, ita ce hanyar Allah ta as-siratul mustaqim. Wala tafarraqu, kar ku rarrabu, wannan ya riƙe wani tafarkin, wannan ya bar wancan tafarkin. Dukan ku haɗu akan tafarkin Allah guda ɗaya, ku riƙe wannan tafarki shi kaɗansa ɗaya ɗaya. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Wannan ita ce hanya ta ɗaya ɗaya madaidaiciya, ku bi wannan hanyar kaɗai. Wala tattabi'u subul, kar ku bi waɗansu hanyoyin daban waɗanda ba na Allah ba. Ana iya gane hanya da ba ta Allah ba idan an ji mai kira zuwa gare ta yana kira zuwa ga wane ne. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya masa rahama, ya ce: "Li anna kathiran minan nasi law idda'a ila Allah fa inna ma yad'u ila nafsi." Don akwai wanda zai zo da nuna kamar yana kira zuwa ga hanyar Allah ne, amma zaka gane shi ta hanyar zaka ji yana kira zuwa ga kansa ne, yana kira zuwa ga shi a girmama shi ne ko a girmama wani wanda ba Allah ba. To yadda ake gane tafarkin Allah shine wanda yake kira zuwa ga hanyar Allah kadai, kuma in ya zo nuna maka girma zai nuna maka girman Allah ne kadai, in kuma ya zo nuna maka hanyar bi zai nuna maka hanyar bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Yadda da ka zo shiga musulunci ka ce la ilaha illallah, to duk in ya zo maganarsa Allah ɗin nan kadai zai gaya maka. Yadda da ka zo musulunci ka ce Muhammadun Rasulullah, to duk in ya zo gaya maka biyayya da da'a da kuma bin tafarki zai nuna maka Muhammadun Rasulullah. Ba a shiga musulunci da ƙara sunan kowa sai Allahu sai Muhammad. Don haka duk wanda za ka riƙe tafarkinsa Ya ɗora ka akan tafarkin Allah da ka shaida ba abin bauta da gaskiya sai shi, da tafarkin Muhammadu Rasulullah da ka shaida shine manzon Allah da zaka bi tafarkin sai kai ka zuwa gurin Allah. To mai kira zuwa ga wannan tafarkin kadai, baya karawa da kowa kuma baya ragewa. Wannan shine hanyar da zaka bi, shine ma'anan fastamsik billadhi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim, shine ma'anar wa tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce Ubangijinku madaukakin sarki shine wanda za ku yi riƙo da hanyarsa. Fa'tasimu billah huwa maulakum fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ku yi riko da hanyar Allah kadai, shine majibincin al'amarinku, ba kwa da wani da zai jibinci al'amarinku. Ko da ka saki hanyar Allah ka bi ta wani, wani ba zai iya zama maula a gare ka da zai iya amfana maka komai ba a gaban Allah. Don haka riƙe Allah da kowa ma ke nema a wurinsa. Fa ni'mal maula, Allah ya ce madalla da abun dogaro idan ya zama Allah ne, wa ni'man nasir, madalla da mai taimako idan ya zama Allah shine mai taimakonka. Kuma duk wanda ya riƙe Allah, ya riƙe tafarkinsa, ya riƙe igiyarsa kankan, to wannan baya taɓa taɓewa, saboda babu wanda zai riƙe igiyar Allah kuma igiyar Allah ta tsinke, domin Allah Maɗaukakin sarki igiyarsa ba ta tsinkewa, ita ce al'urwatul wuthqa, igiyar Allah mai ƙarfin da ba ta yankewa. Don haka wannan tafarki na Allah, wannan tafarki na musulunci shine tafarki na gaskiyan da babu wani tafarki da ba shi ba. Kuma duk wanda ya bi wani tafarkin da ba shi ba, wallahi zai yi asara. Ba a taɓa samun wanda ya je wurin Allah kuma Allah ya karɓe shi ba da musulunci ba, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi zuwa wurin Allah da wani addinin ba musulunci ba, to ba za a taɓa karɓa masa ba, kuma zai yi asara a ranar lahira. Kuma har yau ba a taɓa samu duk da yawan addinai addinin da Allah ya karɓa ba sai musulunci kaɗai. Inna dina inda Allahil islam. Wannan shine ma'anan al-i'tisamu bihablillah, at-tamassuku bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Ba yadda za a yi Allah ya aiko annabin Allah ya sha irin wahalar da ya sha, ya sha gwagwarmayar da ya sha, ya karantar da abin da ya karantar, ya yi wannan ɗawainiya ta amana da Allah Maɗaukakin sarki ya shaida cewa ya isar da saƙon da Allah ya bashi, kuma Allah ya shaida cewa addinin nan ya cika a hannunsa, a samu wani kuma ya bi tafarkin wani da ba shi ba kuma Allah ya karɓe shi. Ba yadda za a yi a ce Allah ya aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a banza. Allah bai taɓa yin aikin banza ba, ba kuma zai yi akan manzan Allah ba. Don haka ba zai taɓa yiwuwa a ce ya aiko shi, ya yi wannan hidima da ya yi, ya yi wannan karantarwa da ya yi, ya ɗora mutane alal mahajjatil bayda lailuha ka nahariha la yazighu anha illa halik, kuma a ce mutum zai bi tafarkin wani daban ba shi ba kuma Allah ya saurare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce dukkanmu idan mun mutu za a tambaye mu ne akan irinsu annabawa, mu ba mu da wani annabin sai shi. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Ranar da Allah zai yi tambaya ya ce me kuka amsa wa annabawa, Allah bai zai yi tambaya akan me kuka amsa wa wani ba idan ba annabi ba. Shi yasa kuma annabinmu shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce tabbas ne ya zo mana, laqad ja'akum rasul, tabbas manzo ya zo muku. Wannan manzon kuma shine kadai wanda Allah ya ce mu taƙaitu akan biyayya gare shi, sai dai mu bi wanda zai kai mu zuwa ga hanyarsa. Duk wanda za mu bi shi wanda ba shi ba, to sai dai in ya zama zai kai mu zuwa gare shi ne a matsayin shugaban da ke jagoranci zuwa ga tafarkin hanyarsa. Amma idan ba tafarkin hanyarsa zai kai mu ba, to mun bata. Kuma duk wanda ya bata faqad dalla dalalan mubina, ya bata Bata a fili ba na ɓoye ba, shi ya batar da kansa idan a fili ne ana nuna masa hanya ya ƙi ya karɓa. Kuma faqad dalla dalalan ba'ida, ya bata bata mai nisa irin batar da ba a dawowa. Saboda ba yadda za ka yi ka bar hanyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce ta can in ka je za ku kulla ku haɗe, a'a, dalalan ba'ida, sai ka sake dawowa daga inda tafarkin yake, inda ka sake, sannan ka bi kafin ka kai gaci. Wannan shine a shaida ka isar, ya ce Allah ka zama shaida ta. Don haka babu abin da ya rage na shiriya akan tafarkin addini wanda babu shi a tafarkin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya gama shiryarwa, iya naka shine ka bi. Babu wata wahala a cikin bin addini a yanzu. Mutanen da suka gabata a baya sun yi addini a cikin wahala, sun yi addini a cikin tasku. Alladhina taba'uhu fi sa'atil usra, sun bi annabi sallallahu alaihi wasallama kuma sun bi addini, sun bi Allah a cikin lokacin tsananin wahala ne. Mu yanzu mun samu addinin a cikin sauƙi, mun samu addinin a cikin yalwata, mun samu addinin babu kunci a cikinsa. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Mutum bai da uzuri a yanzu ya yarda Allah ya kama shi ba akan tafarkinsa yake ko akan tafarkin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Duk yawan fitintunu da suke cikin duniya da duk yawan ƙalubale da muke fuskanta a rayuwarmu a yau, babu uzuri ga mutum ya mutu bai yi riko da igiyar Allah ko riko da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma ya ce Allah zai saurare shi. Waɗanda suke baya sun sha wahala. Idan jin daɗi ne kake gani uzuri a yanzu, ana zamani na duniyar science and technology, zamani na 21st century, an ci gaba ta yadda zai zama ba za a iya addini ba. Waɗanda suka ji daɗi a baya sun fi mu jin daɗi. Kalladhina min qablikum kanu ashadda, kanu akthara minkum wa ashadda quwwatan wa akthara amwalan wa aulada. Allah ce waɗanda suka gabace ku fa sun fi ku jin daɗi in jin daɗi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa amaruha akthara mimma amaruha, sun raya ƙasa sama da irin yadda yanzu muke raya ƙasa. Amma duk da haka Allah bai ba su uzuri akan barin hanyarsa ba. Don haka mu ma Allah ba zai ba mu uzuri ba. Duk jin daɗin da yanzu a wannan zamani namu mutum zai ji ta fuskar yana gani akwai kayayyakin na more rayuwa da infrastructure irin wanda a zamanin da babu su. In an ce zamanin da, ba dole zamanin da irin wanda kai kake iya tunawa na mai yiwa lokacin Larabawa na jahiliya da annabi ya san su ba. A da da ɗin can an taɓa jin daɗi da civilizations irin waɗanda har duniya ta naɗe ba za a sake maimaita damar da Allah ya ba su ya sake maimaita irin haka ba. Idan mutum yana ji da jin daɗi ne da ƙasaita, babu jin daɗi da ƙasaitan da ya kai ga dukiya kuma ga mulki a haɗe. Amma Allah ya ce ya ba da dukiya da mulki wa annabawa da yawa, amma bai sa sun saki hanyar Allah ba. Ta yaya kai kake ji Allah zai saurare ka idan ka saki hanyar Allah da ɗan abin da kake da shi da bai taka kara ya karya ba? Annabi Sulaimanu alaihi salam, menene Allah bai bashi ba? Allah ya bashi abin da ya yi alkawarin ba zai sake ba wa kowa ba. Shi da kansa ya ce rabbi gafirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Ya Allah ka mun gafara, amma ya Allah ka ban mulkin da bai cancanta wani ya sake irin wannan mulki ba. Kuma Allah ya bashi. Ya ce fasakharna lahu rih, sai muka hore masa iska. Baya buƙatar sai an kunna jirgi, baya buƙatar sai an sa pilot da zai tuka, baya buƙatar in an zo take off da landing yana dan jin tsoro, baya buƙatar duk yadda mutum yake jin daɗi da matsayi, ko yana da private jet nasa, in an zo tashi sai an sa masa dokoki, in an zo sauka sai an sa masa dokoki. Kuma yadda a ƙasa zai ba da umarni, haka in yana sama zai bi umarnin pilot ɗinsa. Bai isa ba ya yi wani abu sai abin da pilot ɗinsa ya ce. Akwai wuraren da zai ce masa koma ka ɗaura bel, baka isa ka tsaya a tsaye ba. Duk matsayin da mutum ya kai a duniya, Annabi Sulaimanu Allah ya bashi iska ya ce ki zo ki jira ni in gama abin da nake kafin in hau. In ya hau ya ɗauki waɗanda zai ɗauka, kuma ya tashi bismillahi majriha wa mursaha, ya tafi da ita da sunan Allah, ta kai shi inda za ta kai shi. Iska tana hura shi, baya buƙatar a ce sai ya ɗaga taga balle ya leƙa. Idan kana jirgin sama ba komi zaka gani a waje ba, amma shi yana waje yana gani, yana ganin talakawansa kuma yana tafiya.
Kuma guduwuha shahar wa rawahuha shahar. Tafiyar safiya shine gwargwadon tafiyar wata guda, tafiyar yammaci shine gwargwadon tafiyar wata guda. Don haka a wuni guda yana iya tafiyar wata biyu. Wani zai iya cewa to ai jirgin sama na yanzu ya fi shi gudu, saboda jirgin sama na yanzu yana yin tafiyar shekara 2 ne. Idan za ka yi tafiya mai yiwa daga nan zuwa Makka, ai shekara 2 ake, ai shekara ana tafiya, ai shekara ana dawowa, kai kuma ka yi a awa 4. To da Allah ya ce shahar, sai aka gaya maka nawa da irin speed. Aka ce maka speed ɗin tafiya da kafa ko speed ɗin tafiya da raƙumi. Allah ya ce tafiyar wata guda, wata guda da me? Ta yi wata guda da jirgin sama irin na yanzu. Da haka ne Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa Annabi Suleiman irin wannan mulki. Bayan mulkin da yake da shi na jin daɗin duk abin da yake so zai iya, sai kuma Allah ya ba shi mulki ba kawai akan bil adama ba, Allah ya ba shi mulki akan halittun da duk yake iya gani. Kai yanzu iya mulkinka shine akan bil adama, amma baka mulki akan abin da bil adaman ya mallaka. Shi kuma yana mulki akan bil adama da abin da bil adaman ya mallaka, da mutanen da dabbobinsu, kai har da ƙwari da tsuntsaye, ba su kaɗai ba, har waɗanda suke cikin alamul ghaibiyat, waɗanda suke ɓoye ba a ganin su, aljannu. Annabi Sulaimanu yana mulki a kansu. Wa zai taɓa yin irin wannan mulki? Kuma mulkinsa a lokacin bai tsaya akan wato iya titirin garinsa kaɗai ba. Duk wanda ya mulki a yanzu akwai iyakar da in ya shiga nan wurin no go area ne, kuma a wurin shi ba mai mulki ba ne in ya je, akwai mai mulki a wurin. Annabi Suleimanu ya yi mulki a lokacin da duk wani wanda yake mulki a duniya a lokacin, idan shi ya je wurin, to wala nukhrijannahum minha adillatan wa hum saghirun. Shi zai iya fitar da mamallakin wurin da mai mulkin wurin da mutanen garin, ya fitar da su, su su zama kaskantattu idan shi ya je garin. Shi kaɗai ne Allah ya taɓa bashi wannan ƙasaita. Amma duk da haka Annabi Suleiman ya ƙasƙantar da kansa ga Allah, ya yi sujada ga Allah. Idan ya kulle kansa a wani ɗakin da yake bautar Allah, ba mai shiga wurin, wannan ɗakin ɗaki ne kaɗai na zallan bautar Allah da ganawa da Ubangiji, ba mai iya ganinsa, sai ya fito kaga ya canza, kuka da hawaye da masassara, saboda tsananin tunanin lahira da tunanin ranar komawa ga Allah, ranar da wannan mulki da aka bashi ya ƙare. Shi yasa da ya ga yadda mulki yake iya fisgan mutum ya yi abin da ba shi ne ba, ko mulkin ya iya zama masa jarabawar da zai rasa rabon lahira, sai ce ya Allah, ni idan ka ban kar ka sake ba wa kowa, don ba kowa ne zai jure irin abin da ni na jure ba. Kuma ya jure. Kana da uzurin da zai sa kai ba za ka jure ba, saboda kai ka dan samu wani jin daɗin ka da bai taka kara ya karya ba. Annabi Sulaimanu alaihi salam ya yi mulkin da aljanu suna tsananin tsoronsa, ta yadda sun mai da shi inda ba don yana koyar da su addini ba, wallahi bauta masa za su yi. Kuma dukkan abin da yake buƙata na infrastructure baya buƙatar ɗan adam su masa, kuma baya buƙatar sai an kawo katafila da gireda ta rusa ta masa titi, baya buƙatar in zai gina wato abubuwa na bukatu sai an ɗauki watanni ana yi ko shekaru, kamar yadda mu yanzu ake yi. In ka ba da project sai ka sa ido, sai an yi kaza a kashe kuɗi. Shi baya buƙatar ya kashe wannan gaba ɗaya, aljanu ne ke gina masa. Kana tsammani ginin aljanu daidai yake da ginin ɗan adam? Da haka aka gina masa wata irin fada da daga jin yadda Allah ya yi bayani akan wannan fadar, ba wani mutum da ƙasaitarsa a mulkinsa zai gina fada irin wannan, saboda fada ce irin ta ginin aljanu, ba ta irin ginin ɗan adam ba. Don haka mutum bai da uzuri wai don ya ji daɗi a yanzu ya ce ba zai bi Allah ba, ko ba zai yi riko da hanyar Allah ba. Kamar yadda kuma ƙasƙancinka ko rashinka ko talaucinka ko wahalarka ko wahalar halin da zamaninka ke ciki, shi ma ba zai taɓa iya zama uzuri a gare ka akan rashin bin Allah ba. Duk wahalar da zaka sha a duniya, wallahi an yi waɗanda in aka kwatanta irin naka za a ce wasa kake yi, baka san wahala ba. Shin kana sane da wani da ake ce masa Bilal ibn Rabah, wanda bawa ne daga cikin ƙasƙantattun bayi, yana ƙarƙashin Abdullahi ibn Jad'an, yana kiwo. A wurin kiwonsa ya haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah ya ce, ko za ka iya san mana nono daga dabbu, daga tumakinka? Ya ce, ai duk ba mai nono a ciki.
Ya ce to kawo wadda bata da nonon. Ya kawo, manzan Allah ya taɓa hantsarta sai nono ya cika. Ya sha, ya ba Abubakar, shi ma ya ba shi ya sha, radiyallahu anhuma wa sallallahu alaihi wa sallam. Ya koma gida sai aka ga wannan tinkiya tana ta haɓaka. Aka tambaye shi yaya, shi kuma a cikin waɗannan kwanaki ukun kullum sai ya koma ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ƙara koyar da shi addini, sai ya zama musulmi gangariya. Suka tambaye shi yaya, sai ya ce ai na haɗu da Muhammadu kuma na karɓi musulunci. Ka karɓi musulunci? Wannan al'amarin sai Abdullahi bin Jada'an ya ce wannan ya fi ƙarfinsa. Sai ɗauki miyagun garin waɗanda suka fi kowa zama ashƙaha da Abu Jahal da kuma wato abin nan Umayya ibn Khalaf, ya ba su shi, ya ce gashi na baku wannan bawan, ku yanda kuka ga dama da shi. Umayya ya karɓa ya ce na ji na gani, zan koya masa hankali. Yasa aka ɗaure shi, sai ya ɗaure shi a wuya kamar yadda ake ɗaure rago, sai ya kira 'yan yara da ba su da hankali, su kuma 'ya'yan Larabawa sun san meye bawa, sai a kwantar da shi a ƙasa, sai a kira yara kamar guda 30, sai a ba su igiyar, sai a ce ku yi wasan biri da shi. Su riƙa kama wuyarsa suna ja, baya iya jan numfashi, kuma a cikin ƙasa an kwaɓe masa riga da wando. Daga baya aka zo aka kwantar da shi. Abu Jahal ya ce ko zai sa ka daina wannan addinin? Shi kuma lokacin bai da wani ilimin addinin da zai iya faɗan wani abu sama da rinka ce ahad ahad, shi kaɗai yake, shi kaɗai yake. Suka ce ko ka faɗi Lata da Uzza da Manata ko ka ga bala'i. Ya ce ahad ahad ahad. Aka ɗauko ƙaton dutse wanda ya sha rana, aka shanya shi a ƙasa, aka kakkafe hannaye da ƙafafun, aka ɗaure su, aka bar tumbinsa a fili, aka ɗauko wannan dutse aka ɗora a kan tumbinsa. Wannan dutse yana ƙona shi, ana kuma yi masa bulala a sama da ƙasa, shi kuma yana ci gaba da cewa ahad ahad. Zai suma, idan ya farfado sai ya ga ashe har yanzu a duniya yake, kuma dukansa ake. Ana ce ko za ka bar abin da kake kai, in dai har bakinsa zai iya motsi yana ci gaba da cewa ahad ahad. Don Allah wannan mutum kana iya tunanin ya ci abincin rana? Kana tunanin ya ci na safe, ya ci na dare? Kana tunanin ya samu ruwa ya sha? Kana tunanin ya samu inuwa ya huta irin wanda yanzu kai kake samu? Wata irin wahala ce kake ciki a yanzu da ta rasa abin da zaka ci ko abin da zaka sha ko suturar da zaka sa? Wata irin wahala ce ta kai wani ya dake ka saboda ka ce la ilaha illallah? Kana da uzuri a wurin Allah wai don kana shan wahala? Wahalar me? Duk wahala ta kaskanci idan kana ji da talauci ne, ko saboda ku yanzu manya su ne za su yi addini, ku ba sai kun yi ba, ai Allah bai baku naku a nan duniya ba, don haka an je lahira dole Allah ya baku kawai, saboda ku ba ku ci a nan duniya ba, don haka dole ku ci a can, kamar yadda waɗansu wawayen mutane ke tsammani, waɗanda suke da ba mamaki in ba su yi sa'a ba za su ci wuya a nan kuma su ci wuya a can, ya zama khasirar duniya wal akhira. Shine mutum yana talauci a duniya kuma ya ƙi ya bauta wa Allah. Kana da labarin Alu Yasir? Yasir Ibnu Amir da shi da matarsa Sumayya da ɗansa Ammar Ibnu Yasir, iyali ne gaba ɗaya. Shi Ammar ya fito sai ji labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, su kuma bayi ne gaba ɗayansu dama na wata ƙabila. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna zaman ɓuya da zaman mafaka a gidan Al'arkam Ibnu Abil Arkam. Sai ya je yana so ya musu, ya je ya ce ba Annabi sallallahu alaihi wasallama, ni ka bani labari mana, menene saƙon da kake tattare da shi ɗin nan? Na ji manya suna yawan magana. Manzan Allah ya bashi labarin musulunci, sai ya ce na karɓa. Sai Annabi ya ce amma fa ka ɓoye, saboda halin da ake ciki a yanzu idan ka yadda ka bayyana addini to ba za ka ji da daɗi ba. Shi ko ya ga wannan amana ba zai iya ɓoyewa ya hana iyayensa su kar su sani ba. Don haka sai ya tashi ya je ga wa iyayensa, ya gaya musu cewa ga saƙon da ya je a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya zama jakada na ƙwarai. Babansa Yasir da mahaifiyarsa Sumayya suka karɓi kalmar la ilaha illallah. Wannan labari sai ya fita cewa waɗannan mutum guda uku sun fita daga addinin da uwayen gidansu suke kai. Don haka aka kamo su, aka ɗaure uban, aka ɗaure uwar, aka ɗaure ɗan.
Aka rinka gallaza azaba wa uban, irin azabar da na faɗa an yi wa Bilal, da yake tsoho ne dattijo, a haka ya mutu, ba zai iya jurewa ba. Uwar ita kuma tana ɗaure, tana ganin yadda uban ya cika. Aka ce, kefa za ki zagi Muhammadu da Ubangijinsa, ki kuma yabi Lata da Uzza da Manata don ki samu a kwance ki? Abu Jahal ne ya matso kusa da ita, sai ta tofa masa yawu. Tsananin ƙarfin imani ya ratsa zuciyarta, ta manta da wahalar da ta sha, ta manta da wahalar da take sha, ta manta da wahalar da za ta sha, ta manta da wahalar da mijinta a kan idonta ya mutu. Wallahi wannan mata ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ko kaɗan, ta tofa masa yawu, saboda ba ma za ta iya magana ba. Abu Jahal mashin da yake hannunsa ya caka mata a matuncinta, ya shige har cikin cikinta, ya murɗa ya murza. A haka wannan mata ta mutu, ta zama awwalu shahidatin fil Islam. Wace ce mace a yanzu da wai wahala zai iya sa a ce bata yi riko da Allah ba, ko bata yi riko da sunnar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ta samu uzuri a wurin Allah? Wane ne miji da zai ce wahalar da yake ciki ko taskun rayuwa ko wahalhalun gwagwarmaya na neman abin da za a ci zai sa a ce bai yi addini bai samu uzuri a wurin Allah? Ga wanda damar da yanzu ka samu na ka fita ka nema, shi bai ma samu ba, ya tafi lahira, Yasir Ibnu Amir. Amma dukkansu a yanzu idan duk wahala suka riƙa sha tun daga ranar da aka haife su zuwa ranar da suka mutu, yanzu dai wahalar ta ƙare, sunan su gawa. Kai ma idan ka mutu ka zama gawa. Don haka duk daɗin da ka ji ko wahalar da ka sha daga ranar da ka mutu ta ƙare, ba abin da zai maka amfani sai imaninka. Amma su kan ba su zama gawawwaki irin na gama gari ba, gawawwaki ne don in ka musu magana ba za su amsa ba, amma rayayyu ne saboda sun mutu ta hanyar wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Allah ya ce rayayyu ne, ko da kana ganin su kamar matattu, a wurin Allah inda rabbihim su rayayyu ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin wannan yanayi ba zai iya musu komi ba, amma yana zuwa yana bi ta hanyar su yana ce sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ku yi haƙuri ya iyalan Yasir, da baba da ita uwa da ɗa, duk ku yi haƙuri, haɗuwar mu da ku sai a aljanna, a nan kan ba abin da zan iya muku. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana ji yana gani, duk da ƙauna da tausayi da Allah ya sa masa akan muminai, amma ga sahabbansa yana gani ana kashe su ba abin da zai iya. A yanzu kai yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar maka addini, ya bar maka hanyarsa, ya bar maka tafarki, komi a fili cikin sauƙi, ka ɗauka kawai ka yi addini, ka kasa yin addini, kuma ka ce za ka je ka samu ceton manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ka ce za ka samu sauƙi a wurin Allah, kai ma ka san wannan ba zai taɓa samuwa ba a wurinka. Haka kuma idan ka ɗauki misali na wata daga cikin sahabbai da ake ce mata Ummu Sharik bintu Jabir al-Ansariya, sahabiyar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja, wanda suka yi hijira tare da su Abu Huraira. Mijinta ya bi Abu Huraira suka taho wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin Khaibar, suka musulunta, sai ya bar matarsa da iyalansa a gida. Mutanensu su kuma kafirai ne, suka je suka kira Ummu Sharik, suka ce mun ji babanki ya mijinki ya musulunta ko kefa? Ta ce ni ma ina nan akan addinin mijina. Suka kama wannan matar suka ce ba za mu yarda da wannan ba, ko ki bar wannan addini ko sai kin mutu. Ta ce ba zan bari ba. Suka kama ta, suka ɗaure ta a rana, suka kawo suka barta tana tsananin jin yunwa, ba komi. Ka san wanda yake cikin tsananin jin yunwa komi ka bashi zai ci. Sai su kawo mata gurasa da zuma. Gurasa da zuma ɗaya daga cikin abin da ke da daɗi ne a lokacin, amma wanda sai ka samu dama ga ruwan sanyi a kusa da kai sai kana ci kana sha. Don haka in aka bata ta ci za ta ji tsananin kishin ruwa, sai aka riƙa bata tana ci, ta ɗauka za su sake ta ne, sai da ta gama ci ta ƙoshi sai suka ɗauke ruwa suka barta a haka. Tsananin kishin ruwa ya mata yawa, wannan abin kuma ya fara kulle mata ciki, tana ihun neman ruwa. Suna ce idan kina son ruwa ki bar addinin Muhammadu. Tana ce ruwa ya zauna abinsa in dai haka ne. Matan nan tana cikin wannan wahalar har ta kasa magana, Har ta rasa hankalinta, har ta some. Su kuma suka koma can inuwa suna ta dariya suna kallonta a rana. Can Allah Maɗaukakin sarki ya aiko mata da ɗauki nasa, ya turo da girgije ya zo ya mata inuwa. Suna ganin girgijen iya daidai setin ta kaɗai girgijen yake. Allah ya turo da gugan ruwa, ta ji kawai an ɗora wata guga a kan ƙirjinta, ta buɗe sai ta ga ana tankwaro shi, tana kurɓawa sai ta ga an karɓe kurɓi ɗaya, sai ta ga an ɗauke gugar ya ta sake yin sama. Aka sake dawowa da ita, saboda wanda ya tsananin jin kishin ruwa baka ba shi ruwa ya ta kwankwada a lokacin zai iya kashe shi. Haka aka riƙa bata da kaɗan da kaɗan har sai da ta kai ga ta zama daidai. Aka saki mata wannan gugar, ta sha, ta kwara a jikinta, ta wanke jikinta. Suka zo suka ga ruwa face-face a wurin, kuma suka ga girgije yana mata inuwa. Daga ina kika samu wannan? Ta ce huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Don haka dukkan wahala akwai ranar da za ta ƙare. Kada wata mace ta ɗauka saboda hali na tasku na rayuwa, ko saboda mijinta bai yi mata yadda ya dace ba, ko saboda ita bata samu daɗin rayuwa ba, ko saboda suna wahala akan cimaka da bukatun yau da kullum, ta ɗauka tana da uzuri wai don bata bi Allah ba. Duk wahalar da zaki sha ba zaki kai irin na waɗancan ba, amma ko kaɗan fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa mastakanu, ba su yi rauni ba akan duk abin da ya same su in dai akan hanyar Allah ne. Suna nan akan tafarkin Allah har suka bar duniya. Yau labarin su kaɗai muke karantawa. Wannan duk wahalar da suke sha ta ƙare daga ran da suka ga mala'ika. Wanda kuma duk suka yi musu wannan azabar, su kuma daga ranar da suka ga mala'ika, daga ranar su ma daɗin su ya ƙare. Yawma yarawna mala'ikata la bushra yawma idhin lil mujrimin. Ranar da suka ga mala'ika ba albishir, magana ta ƙare. Don haka mu sani, riko da tafarkin Allah da riko da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wajibi ne a kanmu a kowane zamani. Sannan halin da yanzu muke ciki, gabar zance ta ƙarshe kenan, ƙalubale ya yi yawa a cikinmu. Amma mu sani waɗannan ƙalubale tun kafin su faru manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a kansu. Akan irin wannan yasa yayi wani dogon wa'azi. Al-Irbad ibn Sariya, Allah ƙara yarda gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana wani wa'azi mai ratsa jiki, wanda yasa aka yi ta kuka, wanda yasa mutane zukatansu suka girgiza akan irin wannan wa'azi. Annabi bai saba irin wannan wa'azi haka kawai ba, kuma bai saba daɗewa yana lacca kamar ranar ba. Ya ɗauki dogon lokaci yana lacca, sannan kuma ya rinka faɗan kalmomi waɗanda za su ratsa jiki. Sai wani ya ce, ya Rasulallah, kai, wannan wani irin wa'azi ne kamar mutumin da ke shirin bankwana. Idan fa bankwana kake yi so ka yi da mu, to fa ka mana wasiya, kar ka bar mu a haka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kware zan yi muku wasiya. Ya nuna alamar bankwana ɗin kenan. Ya ce musu, wasiyar da zan yi muku ga ta nan anan. Ya ce, alaikum bi sunnati. Ya ce, usikum bi taqwallahi azza wa jal. Wasiya ta gare ku ta farko ita ce ku ji tsoron Allah. Wasiya ta a gare ku ita ce ku kiyayi Allah. Wasiya ta a gare ku ita ce ku bi tafarkin Allah, ku yi riko da hanyar Allah. Wa sam'i wa ta'a. Sannan ina muku umarni da ku zama masu ji kuma masu biyayya. Masu ji akan ɓangaren addini, ku yi biyayya ga malamanku da za ku shirya da ku akan annabawa, akan tafarkin annabawa. Ku yi biyayya ga shugabanninku, saboda shugabanninku ta hanyar biyayya gare su za ku samu sauƙin al'amura na duniya, don za a samu kalmar ku tana haɗe akan abu ɗaya. Duk waɗanda kalmar su take haɗe akan abu ɗaya kuwa za su gudu tare su tsira tare. Ko da matsala ta zo ba za ta shafi mutane a ɗaiɗaikunsu ba, za a iya tunkaran abun a hukumance idan akwai kyakkyawan tsari. Don haka ku yi kyakkyawan tsari na shugabanci a tsakaninku, shugabanninku su yi mai kyau, su kuma talakawanku su yi biyayya. Ya ce ko da shugabanku baƙar fata ne ɗan Habasha, ku yi masa biyayya, kar ku yi girman kai saboda ya fito daga ƙabila kaza. A'a, ko da ku Larabawa ne, shi kuma ɗan Afirka ba Habashe baƙi, ku yi masa biyayya. Shugabanci tilas ne. Ya ce abin da ya sa na gaya muku wannan, ku riƙe Allah kuma ku riƙe tsarin duniya akan shugabanci mai kyau.
Yace saboda fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda yayi tsawon kwana daga cikin ku, zamani ya daɗe, to zai ga saɓani mai yawa a duniyar nan. Wannan duniyar za ta zo ta rikice, za a rasa makama da madafa. Wannan yayi nan, wannan yayi can, wannan yayi can. Kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowa yana ji tafarkinsa shi ya kamata a bi, kuma shine wanda yake kan daidai. Kowa sai ya zagi wancan, ya ce wancan batacce ne, shine yake kan daidai. Wancan ma ya ce to ai shi ma bataccen ne, sai ka rasa wanda zaka kama. Sai ce idan wannan lokaci ya zo ka rasa, ka ji an rabu haka, sai ce to bari in gaya maka, fa alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Idan kuka ga an rarrabu haka, to yadda za ku gane satar amsan wanne ne cikin masu kira za ku bi, ku bi wanda yake kira zuwa ga sunna ta kadai, baya haɗawa da hanyar kowa, ya ce a bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a bi abin da tafarkin magabata suke kai na sahabbai, na alkhulafa'ur rashidun, abin da Abubakar da Umar da Aliyu da Uthman suke kai, suka rayu a kai, a kai za ku rayu. Ku riƙe wannan. Da duk wanda duk yake kira, idan in ya zo magana zai ce annabi ya ce, zai ce khalifa ya ce, zai ce sahabi ya ce, waɗannan su ne abin da ake biye ce, to wannan kaɗai za ku bi. Wannan kowa ya san menene amsar a zamanin da muke ciki, kuma kowa ya rayu daga cikinmu a yanzu ya ga irin wannan saɓanin. Sai ce to ku yi riko, wannan shine at-tamassuku bis sunna, wanda kuma shine conclusion ɗinmu akan gabar zance ta riko da sunna. Yace ku riƙi riko ƙanƙam da sunnata. Sai ce addu alaiha bin nawajid. Yace idan za ku riƙe ta, ku riƙe wannan sunnar, ku cije ta, ku riƙe ta da haƙoranku turame na can ciki. Kar ku riƙe da haƙoranku na gaba, domin haƙora na gaba da na sama da na ƙasa, idan aka fisge igiya, ko dai a iya ƙwace igiyar ko kuma a iya fisge haƙoran su su karye a ja igiyar. Amma idan ka tauna da haƙora wancan, babu wata ja da za ta tsinka haƙoran, kuma babu wata ja da za ta sa igiyar ta tsinke, sai dai a ja har da kai. Don haka ko mutuwa za ka yi, ka riƙe da irin wannan har mutuwa ta same ka, kana kan wannan tafarkin. Addu alaiha bin nawajid. Sai ce wa iyyakum wa muhdathatil umur. Ina kuma jan kunnen ku, kar ku yarda da abubuwan da aka fare su waɗanda ni ban san da su ba. Abubuwan duk da za a zo da su waɗanda ba su dace da tafarki na ba, waɗanda ni bana da sa hannu a kansu, su ne sababbin abubuwa. Wa iyyakum wa muhdathatil umur, ina jan kunnen ku, ina tsoratar da ku, kar ku yarda da sababbin abubuwa, ku kar ku kirkiro. Idan kuma an kirkiro, ku barwa wanda ya kirkiro kayansa, ku kar ku bi. Yace fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin duk wani fararren abu bid'a ne, wa kulla bid'atin dalala, kuma kowace bid'a bata ce. Wannan yana cikin wasiyoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na ƙarshe, kuma ya ce usikum, ya ce ina muku wasiya. Akwai ta wasiyar da take da tsada sama da wannan a duniya? Sannan akwai ta wasiyar da ta fito fili wanda babu wani girgije ko ɓuya a cikinta kamar wannan? Wannan wasiya a fili take, kuma kowa ya san ina ne tafarkin tsira yake. Tafarkin tsira baya ko ina sai yana ga al-i'tisamu bi hablillah wa tamassuku bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka rayar da mu akan addini, ka kashe mu akan addini, ka karɓi mai kyau ɗin mu, ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe, ka ba mu ceton Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.